Yanzu mun gode, cikakken godiya ya zuwa gare shi. Yanzu mun zo lokacin da in akwai tambaya za a yi, mu ansa daidai gwargwado, sannan sai mu tashi. Bismillah.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri. Malam, ina da tambayoyi kamar haka. Na farko, Na farko, a kan shi Sheikh Zakzaky da ya yi maganar cewa ba a gayyace su su je commission ba, JCI.
Ka daga murya ko?
To, shi bai san cewa a wayannan abubuwan da ka karanta suna nan ba ne, ko kuma ya zo da ya fito ne ya ga amfani zuwa JCI ɗin da yake ciki, bai san amfanin shi ba sai da ya fito ya je yake ganin cewa yana da amfani a je, ko kuma me yake son ya gaya ma jama'a na faɗan cewa ba gayyace su bayan akwai abubuwan da za a iya tabbatar cewa an gayyace su ɗin zuwa JCI ɗin?
Wallahi ban sani ba ko ya sani ko bai sani ba. Abinda na sani dai shine, na tabbata dangane da shi shine yakan yi rashin muhimmantar da abu. Na farko kenan, sannan kuma yakan yi rashin tahqiq, ya tantance ya tabbatar da abu kafin ya zo ya magana kan shi. Bai damuwa, ya ɗauka ne in ya faɗa abu kawai dole in abin ba daidai ba ne ya dawo ya komo daidai. Kaga kama akwai raini. Sannan wani lokaci in ya zo kawai yana lokacin da yake magana ne abubuwan suke zuwa mashi. Kawai misali ya zo jawabi, bai shirya dama zai magana akan sabulu ba, sai kila ya ga ko takardar sabulu ko wani abu daidai ke da alaka da sabulu, to sai ya fara maganar sabulu, sai kuma ya so ya ba sabulun farashi. Kuma shi bai saba yana zuwa shaguna ya sayi sabulu ba, saboda haka yanzu bai san farashin sabulu nawa ne ba. To in ya ga dama zai iya bashi farashi don a lokacin. Baka gane ni ba ko?
Na gane, na gane, na gane.
Bai damu ba kuma. Ko kuma ya ce nawa ne ma sabulu in ya ga dama kenan. To sai kaga an faɗi mashi farasoshi daban-daban, dan ba dole ba ne wanda sai ya gaya mashi ɗin su ma sun sani. To duk abin da aka gaya mashi shine farashin sabulu. Kaga ina so in ce maka ba shiri haka haka kawai tilkaiyan, duk abin da aka gaya mashi a audience din cewa shine farashin sabulu, me zai faɗi?
Ita shi zai faɗa.
Shine kuma gobe in zai jawabi a wani wuri yana so ya faɗi farashin sabulu, wanne zai faɗi?
Wannan zan faɗa ko da
Kakai zamanin wai da in ya tashi daga wurin zai je ya bincika da gaske wannan farashin da aka gaya mashi haka ne ko ba haka ba ne. A'a, gobe dai in zai jawabi ya kira farashin sabulu, wannan zai kira. Ina gaya maka wannan haka yake. Sheikh Zakzaki wani lokaci yakan ce irin ya ɗauki lokaci wai yana sauraron abu ya tarasce shi, ce ɓata lokaci ne. Lokacin da mukan je taro, kan aka je taro kamar a ce ana taro akan haɗin kai tsakanin mazhabobi, in ya ga dama zai iya yin bacci. Sai an tashi sai ya tashi sai ya ce ni na manta ma ba haɗin kai a cikin al'ummar musulma sai da na zo wannan taron. Wato da ya zo taron kawai sai ana ta maganin haɗin kai, ana ta da shi bai damu ba kwata-kwata. Shi ya manta ma, ya manta al'ummar musulmi ba haɗe take wuri ɗaya ba. Wa ya tuna mashi taron? Kaga yanzu ya fara zargin taron kenan. Shi ba ruwan shi da bahasi, ba ruwan shi da faɗakarwa, ba ruwan shi da kaza kaza. Abin da yake so ya ginu a kai shi zai ginu a kai, kuma shi kenan. So zai yiwu bai yi tahqiq ba. To bai yi tahqiq ba a lokaci guda kuma yana so ya faɗa hakan cewa su ba a ba su dama ba, ba tare da ya tahqiq ba. Ko kuma mutanen shi wayanda yake wanda ya yadda ya dinga saurara sun ce mashi ba a ba su dama ba. So sai ya zo duniya Ba tare da yana da gangancin gasken gaske, ba tare da la'akarin ya waƙi yake ba, hakika take ba, sai ya faɗi ma duniya, bai damu ba. Ka taɓa ganin irin wannan mutumin? Shi sa ce shi ba shugaba ba ne. Sai kawai ya faɗi. Ka gane ni?
Na gane.
To kuma kila ya manta ya gansu, sun da sun ya gansu a cikin a lokacin da yake tsare din.
Eh.
Kaga? Da ya ga Professor Dahiru ya tabbas, amma lokacin ba a fara tribunal ba, a lokacin wurin wata ɗaya ne da sau ba a fara ba.
Eh.
So amma daga baya ɗin ai ya gansu. Har senior counsel, lead counsel na tribunal ɗin, na ina son ce commission ɗin, ai sun haɗu. Kuma an ba lauyoyin dama su gan shi sai 29 ga wata, sai suka zo 22 ga wata suka yi press conference. Kaga yana nufin kenan duk kila ba a gaya mashi ba, ko kuma an gaya mashi ya ga dama komi malam zai iya yi, komi zai iya yi, abin da ya yi mashi zai yi, kuma dole haka ya zama haka. Ka gane? Halittar da muke mu'amala da ita kenan haka take, haka yake, haka yake. Yanzu in ya ga dama ya ce an kirkire ni ne duk addinin da nake ga baki ɗayan shi ba da gaske nake yi ba, kai me ya zama dole ka yi?
Sai mu yi shi dole.
Ka yadda. Me yasa ba kai wannan tambayar? Yanzu kai kanka in ya ce kai kirkirarre ne, ko ce kai ba mutum ba ne ma roba ne. Ba wai mu ya kamata mu yadda ba, kai kanka ma ya kamata ka yadda kai roba ne. Ka gane ni?
Na gane.
Eh. To ina ji.
To sai na biyu da ya yi maganan cewa wai yanzu gwamnati tana tsoron su wa'innan 'yan bangan shi ɗin nan, eh, gardawansa.
Masu tsalle a Abuja.
So malam, ya kamata a ce da ya ce ba a tsoron ba 'yan sauran ƙungiyoyin ko kuma 'yan sauran 'yan shiyan da ba a tsoro, ya kamata dama mu mu roƙi Allah cewa gwamnati tana tsoron mu ne, ko kuma mu roƙi Allah cewa ba ta tsoron mu, suna tare da muna da kyakkyawan mu'amala da su da waƴansu abubuwa kaza da kaza irin.
Shi ne abin da ba yi magana a kai ba saboda ba lokaci. Shi Sheikh Zakzaki yana buƙatar ya mutane bayanin cewa menene yake so, mece ce manufar shi. Ana tsoron shi akan me? Ka gane? Bai faɗi me yake so ya yi ba. Ya ce ni ina so in hamɓarar da gwamnati in kafa wata ta musulunci. Amma kullum azzalumai sun yi kaza. Akwai sauran jarabawa mai zuwa. An ce ana tsoron mu. Amma shi main issue ɗin bai magana a kan shi ba. Cewa kai me kake standing for? Menene da'awarka? Sannan me kake kira, me kake kira ya zuwa gare shi, ko mece ce manufarka? Me kake so ka haƙƙaƙar? Sannan a cikin shekara 40 da kai kana yi ɗin yanzu ina ka kai? Kuma saura nawa? Shekara 40 kullum kana cewa jarabawa? Shekara 40 kullum kana cikin jarabawa ne? To kuma jarabawan me? Kun gane ni? Duk wayannan ban faɗe su ba. Jarabawan me? Su 'yan harka ɗin da yake ca su tsaya su jira jarabawa. Jarabawan me? Ka gane ni? Menene ake so a yi? Menene yake so ya wanda ba zai iya hakakarwa ba a cikin Najeriya a yau? A wancan zaman na faɗi wannan. Cewa Sheikh Zakzaki duk abin da yake so zai iya samu a Najeriya. Wannan Najeriyar ba tare da ya yi hargitsi ba. Ba wai sai yana da mutum miliyan 25 ba, wannan dama da gaske tun asalin shi wahami ne babu. Don mu ɗauka yana da mutum miliyan 5, shi ma ba dole ba ne. Amma mu ɗauka yana da mutum miliyan 5, da mutum miliyan 5 Sheikh Zakzaki zai iya influencing in national politics ko ba state politics ba. Yawa, alhamdulillah kai ɗan siyasa ne.
Exactly.
Kai alhamdulillah. Ya aka ashe da kai nake magana. Wannan mutumin da yake da votes miliyan 5 a Nigeria zai iya determining wane ne shugaban kasa.
Exactly.
Mutum miliyan 5 ɗin ba sai sun zama spread a cikin Najeriya ga baki ɗaya ba, ko da auri ɗaya ne.
Duk wani ɗan siyasan da ke neman takarar shugaban ƙasan da ya san cewa za ka iya bashi ƙuri'a miliyan 5, bauta maka zai yi. Ka bashi bulk vote, 5 million votes, zai bauta maka.
Haka ne.
Kuma za ka iya fitowa ƙiri-ƙiri ka ce a zaɓiwa ne, kuma in kuka zaɓe shi ɗin ya ƙi ya yi abin da kuke so, sai ku ce mun yi withdrawing support ɗinmu for wani. Wallahi sai ya dawo wurinku.
Wallahi dole ne.
So duk abin da yake so zai samu nationally. Sannan ko a states ɗin ma, a states ɗin da cikin miliyan 5 ɗin nan yake da mafi adadi mafi yawa, zai iya determining wane ne gwamna. Sannan ko ba inda yake da yawa, inda yana da spread na ɗan ɗaruruwan dubbai na ƙuri'u, to dole ne a siyasar wannan jihar da shi. Sannan zai iya sponsoring ma, wallahi da mutum miliyan 5 za su iya karo-karo 1,000 so miliyan 5 nawa kenan? 1,000 so miliyan 5 za su iya yin siyasa a Najeriya.
Komai.
Balle 2,000, balle dubu goma goma. Su haɗa ma kansu a cikin shekara ɗaya dole sai kowa ya kawo 10,000. Su ba kansu shekara ɗaya. Mutum miliyan 5 kowa ya kawo 10,000. Kaga an ba za su yi siyasa a Najeriya ba. Muqtada Sadr a Iraq ba ɗan ayi ta ƙare ba ne irin yan IMN? To yanzu da aka yi zaɓe a Iraq yana da seat 73. Ban ce maka wai zaɓen daidai ne ko ba daidai ba ne, ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, ba wannan na shiga cikin shi ba. Yanzu a yanda abubuwa suke a yanzu, in ba su canza ba, abin da na gaya maka ɗin haka ne. In ba wani abu daga shari'a wanda ya canza. In ba a mai da hankali ba, kafin ka ce kowa Muqtada Sadr shi zai ayyana wane ne prime minister. Parliamentary system suke amfani da shi a Iraq. To Sheikh Zakzaki bai ishe shi ba ya ayyana shugaban ƙasa? Ka ce man bai ishe shi ba, kila bai ishe shi ba.
Ya ishe shi.
Bai ishe shi ba. Inda ya ishe shi da aka yi kamata su yi.
Shi ma kamar bai yarda da
Tsarin siyasa, wa ya gaya maka bai da shi ba?
yawo.
Wane ne ya gaya maka? Wa ya gaya maka bai da tsarin siyasa ba? Propaganda kawai da campaign. Wa ya ga in kai kai ne bai yadda ba? Har yanzu baka gane wannan ba, ya kai baka gane ba. In kai kai siyasa haram ne. Amma in shi ya fa?
Daidai ne.
Na gane.
Wa ya gaya maka bai da tsarin siyasa ba? Ta ina isnadinka? Kai ma yanzu ma tambayar ka. Ka gane abin da nake nufi? Ka gane nan Allah gafarta malam?
Eh, na gane, na gane.
Eh to wannan ban haka na faɗi wannan a wancan zaman. Wannan saboda na ga lokaci kuma na san za a yi tambayo kuma kila a irin wannan tambayar. Ko me yake so a Najeriya zai samu. Ba sai an yi hayaniya ba, ba sai an yi fada ba, ba sai yana da 'yan banga ba.
Jahilai kawai.
Wanda kullum ake kashe su. Me za su iya yi? Ana tsoron su? Ana tsoron wa? Yaya ya zama da aka dinga masu barin wuta suka ci kai ashe jami'an tsaron Najeriya suna da irin wayannan makaman gurneti ne kawai ake ji ko ta ina. Wai gurneti. Shi bai sani ba ne. Ƙarya suke gaya mashi ko kuma dai ya sani da gangan yake faɗa abin da yake faɗi. To ina jin ka.
Yauwa. Malam, sai tambaya ta gaba shine ya san bambancin Adamul Awwal da Adamul Abul Bashar da ya ce an yi shi.
Da Abu Lambiya. Ina fa na san ko ya sani. Abin da na sani wannan ni ma na ta riƙe na ki son na ki na yi ta ƙin san faɗi. Amma yanzu bari in faɗi. Abin da na sani akan asasin observation da kuma ɗalibtaka ta ilimi ta karatu a addini. Me observation? Lura ta hanyar kula da lura da kuma albarkacin ɗalibtaka Na kai ya zuwa ga fahimtar cewa Sheikh Zakzaki shi akhbari ne, amma ba tare da ya san cewa shi akhbari din ba ne. Akan hadari shi akhbari, a aikace shi akhbari ne. Shi da kanshi ba dole ya gaya maka cewa, saboda bai san shi akhbari ba ne. Kuma daga yau ku fara bincike, ku fara lura kuma ku gani. Sheikh Zakzaki shi akhbari ne, amma ba wai cewa wai a matsayin gini ba ne, ba wai ya ginu akan cewa ni akhbari ba ne. Lala, bai sani ba. A aikace ne rayuwar shi, rayuwar wace ce? Akhbariyin. Riwaya tun muna da har zuwa yanzu. A da tafsir Ibn Kathir yake karantawa, yana cewa shi yana son abin da yake ma'thur. Lokacin da ya ce ya zama dan Shi'a, sai yana karantawa at-Tabarsi da sauransu. In ya zo zaka yana ta karanta, me yake karantowa? Riwayoyi sun inganta, ba su inganta ba, waye bai san tahqiq akan riwaya ba. Ba ruwan shi tahqiq. In zai yi tahqiq to daga kan shi ne, daga azwaq din shi, azwaq shakhsiyya nashi. Ka gane abin da nake nufi? To shine haka na lura. Na lura ta hanyar studying din Sheikh Zakzaki da observing din shi cewa shi akhbari ne ba akan sani ba. Ku yi haƙuri da abin da na ce. Kun yi haƙuri? To ina ji.
Yauwa,
Me ce ma tambaya ka?
cewa ko ya bambancin Adamu da yauwa, cewa an wurgo shi.
Yau to shine shi ba ruwan shi, akhbariya ce ta sa shi ya faɗi wannan.
To ita ma kaman ita ma Hauwa ɗin, ita ma wurgo ta aka yi.
Duka akhbariya ne ya sa ya wurgo su duka aka yi, su ba 'yan nan ba ne, baki ne.
To kuma ai Allah, kaman wani jawabi da ka taɓa yi da daɗewa haka, ka ce kafin Allah ya halicci bayinsa a duniya sai da ya halicci abubuwan da za su yi amfani da su.
Dan adam shine bako.
Shi ne ba
Eh, bako da wace ma'ana? Sabo. Shine na ƙarshe.
sabo yau. To
Kaga ka ɗauka na manta da na faɗi, kaga na cika maka ko na ida maka. Haka na faɗi, na ce ɗan adam shine bako a cikin wannan duniyar. Me ma'anan bako a wannan wurin?
shi ne sabo.
Ahsan, shine ƙarshen zuwa.
Shi ne.
Sai da aka hayya ama, sai zan iya maka lecture yanzu. Sai da aka shirya mashi duniyar tukuna mutum. Sannan sai aka sa shi ya zo, sai ya zo aka zo da shi.
Dama abin da nake tunani shine wayannan dabbobin su ma hurgo su aka yi.
Exactly. Dukkan mu ƙasa ne da mu da dabbobin. In fa unsuran mu iri ɗaya ne. Unsuran mu ga baki ɗaya iri ɗaya ne. Dukkan mu ƙasa ne. Daga ruwa da ƙasa. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Hayy ba mutum ba ma kawai. Ina ji.
Sai nake cewa shi Sheikh Zakzaki ɗin kuma sakamakon yana warware maganganunsa na rashin lafiyarsa, ya ce yana da lafiya, ya ce an yi addu'a ya karye, ya ɗauru, ya yi kaza, irin wa'innan abubuwan. To me dalilin da ya sa dole sai ya fita waje bayan misali yadda ka yi maganan cewa akwai asibiti kamar Skills da wayansu asibitoci wa'inda za su iya zuwa su je su samu lafiya.
Sosai ma. Da wasu ma wanda suka fi shi. Wallahi shi ne ya kamata ya fahimci implications na maganganun shi, shi ya kamata ya fahimci lawazim, saboda yana warware kanshi da kanshi. Har ya zama a irin wannan tambayar da kai yanzu, cewa to ina darura. Ok, fita koyaushe in ya ga dama zai iya fita, yana da haƙƙi da yanci. To amma ina darura? Su suna cewa ne fitar daruriya ce. To ina darura fita a nan? Sannan ko ba akan rashin lafiya ne ba kawai ba yake faɗin wayannan maganganun ba. Kaga wani lokaci ya manta da irin su Nusaiba, su Haila kai, sun yi magana, sun yi rubutu, sun yi firarraki da yan jaridu har da Almizan, kaman cewa lokacin da ya fahimci cewa kaman zai mutu, zai rasa ran shi, ya musu wasiya kan ta su ɗauka mashi fansa abin da aka yi mashi. Kuma sun faɗi. Musamman irin su Suhailan nan. Sannan kuma muna da a hannayenmu. Goban ya ga dama zai iya buɗe maka wani abu da waɗannan can fa misalai fa na kawo maka kaɗan. Za ka ga ya ce wani lokaci, lokacin da aka dinga an tiyo masu wayannan bama-baman, hayaki ya cika su, sauro na cizon su. So lokacin da Tanki ya faso daga sama, sannan suka buɗe ƙofa, sai sauran da ke cizon su ɗin su ya fita. To amma a wannan jawabin da ya na ƙarshen nan, ko kuma na ƙarshe a iyaka sanin mu, shine cewa sauran bai cije su ba. Ko abin da kuka ji kawai shine ya ce yan commercial masu headquarter a Kaduna. Ba ku bi jawabin sosai, na ban dariya. A wannan wanda ya faɗi yanzu shine cewa da hayaki da ya musu yawa ne bayan sun yi sujada fiye da minti 10, har ya iya gane minti nawa suka yi suna sujada. Ka gane? Bayan sun yi sujada fiye da minti 10, sannan suka sha ruwan Zamzam, sannan ya musu kaza kaza da sauransu da sauransu. Ka gane? Sannan suka ce musu in muka ƙirga zuwa 10 ba ku fito ba, za mu harbe ku. Suka ƙirga har zuwa 10. Kaga an ba su dama kenan, bai sani ba. Ya faɗi an ba su dama akan su surrender, ko ba ba su dama ba? Malam, ka san language soja ko? Ka san language soja? To ka gani ko? Shi da kanshi fa yanzu ya faɗi fa cewa an ce in aka ƙirga 10 ba su fito ba. Kaga sojojin sun san inda suke kenan fa. Suka ba su wannan fursar, suka ki. Sai kuma ya ce sojojin na ce musu ku fito mana, su kuma suna cewa ku harbo mana. Kaga soja fa ya ce musu ku fito mana, su kuma suna cewa to ku harbo mana. Kaga a nan wurin akwai alama, akwai nunin tsoro. Sun ji tsoro, ya ji tsoro. Sannan a lokaci guda kuma bai ba soja wata dama ba ban da wannan. Kaga to kaga yadda yake maganganu masu kala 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 haka. Ka gane Hausa ta? Ai yayi maganganu kala kala ba su da iyaka. Sannan ka ji abin da Professor